Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannunmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirinmu na Ibada Daga Tushe. Shiri da yake muku bayani kan ibada da kuma yanda ake yin su tun daga asali, wato yanda aka samo su daga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A kowace karo ko a kowane karo, shirin muna yin sa ne tare da babban malaminmu a Sheikh Abdulrahman Azzamfari. Yanzu haka malam ya samu shigowa wannan ɗaki namu mai albarka. Akramakumullah, muna muku barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, a shirin da ya gabata, ko shirin da ya gabata duka muna bayani ne akan la ilaha illallahu, watan kalmar shahada, da abubuwan da ta kunsa, a inda malam ya zayyano mana cewa tana da sharuɗa har guda bakwai. Ya ba mu kaɗan daga ciki, mun yi sharaɗi na farko da na biyu, muna sharaɗi na uku sai lokaci ya mana halinsa. To a yanzu insha Allahu malam zai ɗaura. Malam, akramukullah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To muna ka ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan lokaci da muke gabatar da wannan darasi mai suna Ibada Daga Tushe. Daga nan gidan rediyo mai albarka S Rediyo da ke Wuse 2 a birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Ibada daga tushe, kamar yadda bayani ya gabata, ta kasu kashi biyu: akwai ibada kalbiya, akwai ibada badaniya ko jisimiya. Akwai ibada ta zuciya, akwai ibada ta gangan jiki. Ibada ta zuciya ita ce ake kira babbar ibada. Sai kuma ibada ta gangan jiki ita ce ƙaramar ibada ta wannan ainihin istilahi kenan. Fiƙihun ibada ta zuciya ana kiransa alfiƙihul akbar. Fiƙihun ibada ta gangan jiki ana kiransa alfiƙihul asgar, wato babban fiƙihu da ƙaramin fiƙihu. Ibada ta zuciya fiƙihunta sunan shi fiƙihu babba, yayin da ibada ta jiki ta gaɓɓai ita ce fiƙihunta ana kiran shi fiƙihu ƙarami. Kamar da kowa sani, ita ibada ta zuciya ita ce foundation, ita ce asasi. Idan babu ta, duk wata ibada ta gaɓɓai ba ta da amfani, kuma ko an yi ta Allah baya karɓa. Da haka muka yada zango akan ibada ta zuciya, muka yi bayani akan imani da Allah Tabaraka wa ta'ala shine farkon ibadar zuciya. Muka faɗi rukunan imani guda shida: imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littafi, imani da manzanni, imani da ainihin tashin alkiyama, da kuma imani da ƙaddara ta alkhairi da sharri. Sannan muka gangaro zuwa ga shiga musulunci. Musulunci na da rukunai guda biyar. Akwai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sannan akwai tsaye da sallah, akwai ba da zakka, akwai haji, akwai azumi ga wanda Allah subhanahu ta'ala ya hore. Wa'annan guda hudun da suka rage, sallah, azumi, zakka, haji, suna cikin ibadodi na gaɓɓai, wanda za mu zauna mu yi bayanin su filla-filla insha Allahu ta'ala a hankali a hankali.
Muna tattaunawa a takaicen takaitawa game da ita ibada ta farko mafi girma, ita ce ibada ta zuciya. Sai muka zo a wajen la ilaha illallah. Muna tattaunawa akan la ilaha illallah. La ilaha illallah tana da ainihin rukunai guda biyu, shine annafayu wal ithbatu. Nafayu shine la ilaha, kore duk wani abin bauta. Yawwa, illallahu shi ake kira al-ithbatu, da kuma tabbatar da bautar zuwa ga Allah shi kaɗai. To wannan rukunai guda biyu, idan ainihin ibada ta zuciya bata karɓe su ba, to ibada babu ta. Allah ya kiyaye.
Amin.
Sannan sai sharuɗan la ilaha illallah guda bakwai, wanda mun tattauna na ɗaya da na biyu, ina ga da na uku ko?
Na'am, muna kan na uku.
Na ɗaya shine ilimin saninta, wato iliminta tukuna, mutum ya san me ma'anarta. Ma'anarta shine dai annafai wal ithbatu.
Na'am.
Kore duk wani abin bauta, ko wani iri ne, komi girmansa, komi darajarsa, inda ya halitta Allah ne, to a kore.
Na'am.
A kore bauta gare shi, sannan a tabbatar da bautar ga Allah shi kaɗai, to shine iliminta.
Na'am.
Na biyu shine yaƙini, tabbatar da yarda da sakankancewa da ita wannan la ilaha illallah ɗin, cewa an yarda da cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah.
Na'am.
Yawa, sai kuma na ukun shine karɓarta, yarda da ita da furtata, yarda ɗin da cewa an yarda kuma an karɓa cewa ba abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, kuma a karɓe ta kuma a furta ta.
Na'am.
Na huɗu shine karatunmu na yau.
Masha Allah.
Shine alin qiyadu lima dallat alaihi, alin qiyadu almunafi littark.
Na'am.
Wato jayuwa da saranda da miƙa wuya da miƙa kai baki ɗaya zuwa ga ita wannan la ilaha illallahu.
Na'am.
Wanda shi jayuwar da kuma ainihin miƙa wuyan zai kore bari, bi ma'ana duk wanda ya riga ya jawo ɗin, to ba zai iya bari ba.
Na'am.
Wannan shine ainihin abu na huɗu, ya zama mutum ya miƙa wuya 100%.
Na'am.
Wato babu ainihin shakka a zuciyarsa, kuma babu gudu, babu ja da baya. Ya zo a cikin Alkur'ani cikin suratul Zumar, inda Allah ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu la.
Na'am.
Ku koma zuwa ga Ubangijinku kuma ku miƙa wuya zuwa gare shi. Ya zo a cikin suratul Nisa'i, wa man ahsana dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Wani ne mafi kyan addini bisa ga mutumin da ya miƙa huskarsa zuwa ga Allah kuma yana mai kyautata ibada, kamar yana ganin Allah? Domin al-ihsanu shine an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Na'am. Na'am.
Ya zo a cikin suratu Luqman, wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun. Duk wanda ya miƙa huskarsa zuwa ga Allah yana mai kyautata ibada, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, haƙiƙa yayi riko da igiyar mai ƙarfi wadda ba ta tsinkewa. Malamai suka ce al urwatul wuthqa a nan ana nihin la ilaha illallah, ita ce igiyar da ba ta tsinkewa.
Na'am.
Allah ce wa ilallahi aqibatul umur. Malam ya ce wa ma'ana yuslim wajhahu ay yanqadu, ya jayu, ya miƙa wuya, ya yi saranda.
Na'am.
Wa huwa muhsinun ay muwahhidun, ma'ana yana kaɗe ta Allah. Kinan wa man lam yuslim wajhahu, duk wanda bai miƙa huskarsa ba ilallahi zuwa ga Allah, bai miƙa kansa ba gaba ɗaya da zuciyarsa daga gan jikinsa, walam yakun muhsinan, bai zama mai kyautatawa ba a wajen tauhidi, fa innahu lam yatamassak bil urwatil wuthqa, lalle bai yi riko da igiyar mai ƙarfin da ba ta tsinkewa ba. Wa huwa al ma'ana bi qawlihi azza wa jalla ba'da zalika, Wa man kafara fala yahzunka kufruhu ilaina marji'uhum fanunabbi'uhum bima amilu inna Allaha alimun bi dhati sudur numati'uhum qalilan thumma nadurruhum ila azabin ghaliz. Da wannan ne aka kawo cewa duk wanda ya kafirce kenan, kishiyar wa man yuslim shine wa man yakfur. Eh, ƙwarai ko, duk mutumin da ya miƙa wuya 100%, to wannan shine yuslim, ya miƙa wuya. Kishiyarsa shine wanda ya kafirta, ya bijiri, ya ƙi miƙa wuyansa. A cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Lalle ba wani wanda zai yi imani daga cikinku sai ya zama abin da yake so a zuciyarsa yana bibiya ne ga abin da na zo da shi. Wato hatta kwalliya idan zai yi, to zai aje yayi abin da ake yayi, abin da isko ana yi, kayan gado duka zai aje, sai dai idan sun yi daidai da irin kayan da manzon Allah ya ce a yi kwalliya da su. Abinci ya aje son zuciyarsa sai wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ainihin ya yadda da shi. Harkar aurensa, harkar siyasarsa, harkar neman abinci, harkar noma, harkar kiwo, harkar mu'amala ta auratayya, harkar maƙwabtaka, kasuwanci, duka gaba ɗaya ba zai ji yana son wani abu ba, ba zai burge shi ba, ko da duk duniya shi ake yayi, sai dai idan ya tabbatar da cewa ya yi daidai da abin da manzon Allah ya zo da shi. To wannan shi ake kira alin ƙiyadu, jayuwa, miƙa wuya. Wato ka samu mutum babu shiga babu fita, ba gaba baya game da abin da shahi la ilaha illallahu, ba wanda ya isa ya girgiza shi ko ya canza mashi ra'ayi. Wuya ba ta sa ya canza ra'ayi, daɗi da murna ba sa sa ya canza ra'ayi, yayi bai sa ya canza ra'ayi, dukiya ba ta sa ya canza ra'ayi, talauci bai sa ya canza ra'ayi, ƙananan ƙarfi da lahiya ko asali ko kyan jiki bai sa ya canza ra'ayi, talauci da tsananin ciwo bai sa ya canza ra'ayi. Kuma mun ga wannan abu da ya faru wata wani yaro, wannan girgizar ƙasa da aka yi a Turkiya, a kasan ta shahi har ƙasar Misira. Sai ga wani yaro a cikin buraguzai da wayarsa yana ɗaukar hoto. A ɓangaren jikinsa a can wajen kunkuru abin da ya ƙasa a danne yake da buraguzan gini, ba zai iya ɗaɗɗage kansa ba. Amma a nan ya samu ɗan space zai iya haskawa, yana da waya shi ba ta riga ta canye ba, batur ɗin bai riga ya yi ƙasa ba. Yana cewa shi dai amantu billah la ilaha illallah. Wato duk wannan rugujewa da ainihin gini yayi bai yi fushi da Allah ba, ya yarda da la ilaha illallah ɗin nan ya cika da ita. To wannan shi ake kira haƙiƙanin biyayya da jayuwa.
Na'am.
To wannan shine abu na ɗaya, Malam Nasiru. Na abu na huɗu Daga cikin sharuɗin la ilaha illallah jayuwa, wanda in dai mutum ya jayu ya miƙa wuya, to ba magana kuma ja da baya kenan.
Na'am. Na'am.
Sai na biyar.
Na'am, akramakumullah.
Sharaɗi na biyar shine as-sidqu fiha al-munafi lil kadhib, faɗarta da gaske. Mutum ya faɗi kalmar ɗin da gaske. Yawa, bambancin take nan da irin faɗar da su munafukai suka yi, irin su Ibn Ubay ibn Salul. Kaga sun faɗa amma ba da gaske ba.
Na'am.
To faɗarta da gaske, wannan shine ainihin sharaɗi na biyar.
Na'am.
Ko da mutum ya faɗi kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah amma ba da gaske ba, aikin banza.
Na'am.
Wa huwa an yaqulaha sidqan min qalbihi yuwati'u qalbuhu lisana.
Na'am.
Yawwa, wato ainihin ya faɗe ta da gaske kuma zuciyarsa ta yi daidai da harshensa.
Na'am.
Abinda harshensa yake faɗa ya yi daidai da zuciyar shi.
Na'am.
Qala Allahu azza wa jalla, alif lam mim, ahsiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Cikin suratul Ankabut aya ta 1 zuwa ta 3. Allah ya ce ahasiban nasu, mutane suna tsammani an yi tura ko a ƙyale su, an ya ƙulu amanna, Dan ɗaya sun ce sun yi imani, wahum la yuftanun, ba za a fitine su ba ko da talauci ko da mutuwa ko da rashin lahiya ko da yaƙe-yaƙe ko da rashin kwanciyar hankali ko da damuwa. A'a, ai wala qad fatanna allazina min qablihim, mun fitini, mun jaraba waɗanda suke kafin su, kuma mutanen kirki ne, ciki har da annabawan Allah ma. Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, lalle Allah zai jaraba mutane dan ya san. Allah dama ya san komai, ba abin da yake ɓoye a wurin Allah, amma dai ana haka dan a ƙara tace waɗanda suka faɗi la ilaha illallahu da gaskiya. Wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma lalle Allah zai jaraba bayansa dan ya san waɗanda suka faɗe ta da ƙarya. Kaga wannan aya ce shahin ne sosai na cewa la ilaha illallah ɗin a faɗe ta da gaske, ba kamar irin yadda ake samun al'umma ba, sai kaga sun zo mutum ya ce ya musulunta, ya ce la ilaha illallah a nan, ya koma wani masallaci can ya ce zai musulunta, la ilaha illallah, ya kuma je wani masallaci can ya faɗa ya ce ya musulunta. Kaga duk irin wannan abubuwa ne kawai ana faɗa ta dan a nemi wani abu na duniya. To ita la ilaha illallah ba a faɗa ta sai dan neman Allah da yarda Allah da kuma neman sakamako a wurin Allah.
Na'am.
A hakika Allah subhanahu ta'ala ya ambaci sha'anin la ilaha illallah, wato idan an faɗi da gaskiya da yawan gaskiya cikin Alkur'ani, amma sai mu zo cikin hadisai.
Na'am.
Abin da ya zo a cikin hadisai shine akwai hadisin da ya zo cikin Bukhari da Muslim, hadisin da ainihin Mu'azu bin Jabal ya rawaito. Kaga wannan shine mafi girma, mafi ingancin hadisi a duniyar hadisi. Yace ma min ahadin, babu wani mutum ɗaya, ya shaɗu Allah ilaha illallah, da zai shaida babu abun bautawa bisa cancanta da haƙƙi sai Allah.
Na'am.
Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, kuma ya shaida cewa haƙiƙa Annabi Muhammad bawansa ne wanda ya halatta shi Allah.
Na'am.
Sannan wa rasuluhu, sannan kuma ya halice, sannan ya aiko shi. Sidiƙan da gaskiya fi min kalbihi, daga zuciyarsa. Kaga da sharaɗi ya faɗe shi da gaskiya a zuciyarsa.
Na'am.
Illa haramahu Allahu ala nar, sai face Allah ya haramta shi akan wuta.
Na'am.
Duk wanda ya faɗi wannan da gaske, ya faɗi la ilaha illallah.
Na'am.
Ko da duk wani abin bauta baki ɗaya, a tabbatar da bautar kawai ga Allah. Yawwa, a kore bauta ga kowa, a tabbatar da ita ga Allah. Sannan a yi shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne.
Na'am.
Yawa, ba Allah ba ne.
Na'am.
Kuma manzonsa ne, Allah ya turo shi zuwa ga bayansa.
Na'am.
Yawa, shi ma kansa mai bautar Allah ne, kuma ya mahi kowa bautar Allah, ya hi kowa iya bautan.
Tabbas.
Mai neman gafara ne, mai neman rahama ne. Duk wata addu'a da muke a yanzu kwaikwayonsa muke yi.
Na'am.
Istighfarin duk da muke gaba ɗaya yanzu da salatin da muke gaba ɗaya kwaikwayon shi muke. To mutum ya yarda da wannan kuma sidiqan min qalbi, da gaske a zuciyarsa, to ya samu garaɓasa cewa Allah zai haramta wannan bawa daga wuta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga nan an sharɗanta tsira daga wuta ta hanyar gazgata ita la ilaha illallah a zuciya, da kuma gazgata Muhammadu Rasulullah a zuciya.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Haka a cikin Bukhari da Muslim dai har yanzu hadisin Anas dan Maliki, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara musu yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wata rana yana zaune.
Na'am.
Kissar barin dan karanta kissa, ya ce wa min hadith Talha bin Ubaidillah radiyallahu anhu fi qissati Dimam bin Tha'laba wafidi Bani Sa'ad bin Bakar, ya ce lamma sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan bawan Allah Dimam da ya zo ya tambayi manzan Allah an shara'i'il Islami, daga shari'o'in musulunci, ma'ana dokoki na Allah da ibadodi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Fa akhbar sai manzan Allah ya bashi labari. Fa qala, shi wannan Dimam din sa ya ce, hal alayya ghayruha, ko akwai wasu nauyaya na umarni da hani banda wa'annan? Qala, sai annabi ce la, a'a, babu, illa an taɗawwa'a, sai dai in kuwa ka yi taɗawwa'i, amma dai na farillan wa'annan su ne.
Na'am.
Ƙala, sai ce wallahi la azidu alaiha wa la anqusu minha. Ya ce wallahi ba zan ƙara ba kuma ba zan rage ba, na tsaya a nan.
Masha Allah. Masha Allah.
Eh, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ce aflaha in sadaqa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine ashahidu.
Na'am.
Wannan mutum fa abin da ya faɗa ɗin nan ya faci nasara in dai da gaske yake.
Na'am.
Abubuwan ba su da yawa ai hadisin da Imam ai.
Na'am.
Kwarai a cikin Sunan Nasa'i, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara masa ya ji kansa, kuma hadisi ne ingantacce insha Allah ta'ala.
Na'am.
Kuma Albani ma ya inganta littafin, yake cewa in sadaka la yadkhulanna aljanna. Shi wannan da Imam ya ce in dai wannan abun da ya faɗa da gaske yake yi, to zai shiga aljanna. Wannan shine abu na nawa? Abu na ainihin biyar. Shar'i na biyar shine faɗatta da gaskiya.
Na'am.
Shar'i na shida shine al-ikhlasu al-munafi lishak.
Na'am.
Yin ikhlasi, tsantsanta Allah, faɗatta ita dan Allah, ba dan na ga abokina ya faɗa ba ni ma bari in faɗa.
Na'am.
A'a, don Allah, dan neman sakamakon Allah, to shi ake kira al-ikhlas.
Na'am.
Yawa, wa hiya tasfiyatul amali bi salihin niyya. Idan an ce ikhlasi shine tsabtace aiki da kyakkyawan niyya.
Na'am.
An jami'i shawa'ib shirki, da dukkanin ɓangarorin shirka. Sai Allah ya ce ala lillahi dinul khalis.
Na'am.
Wannan dai ku saurara, tataccen addini wanda babu mess.
Na'am.
To shine na Allah. Shi addinin da Allah zai karɓa, bi ma'ana la ilaha illallah ɗin da Allah zai karɓa, sujudar da Allah zai karɓa ita ce wadda ba ta da miss, tatacciya a gare shi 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 kadai. Haka ma Allah ya faɗa, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa wa yuqimus salata wa yutu zakata wa dhalika dinul Qayyim.
Na'am.
Suratul Bayyina aya ta 5. Allah ya ce wa ma umiru, ba mu umurce su ba, illa liya'budullaha, sai dan su bauta ma Allah, mukhlisina, suna masu tsarkake addini lahu gare shi. Kaga wannan shine al-ibadatul qalbiyya kenan, sun ikhlasi. Kaga wannan daga cikin ka'ida ta shidda ta la ilaha illallah ko sharadin la ilaha illallah.
Na'am.
Sannan sai kuma Allah ya raba da ainihin ibada ta gaban jiki, shine wa yuqimus sala, su tsaye da sallah. Wannan kaga ibada ce ta jiki.
Na'am.
Wa yutu zakka, su ba da zakka, ibada ce ta jiki.
Na'am.
Wa zalika dinul qayyima, to wancanan ka shine addini tsayayye. Idan muka lura, a wannan aya ta haɗa mana ibada ta zuciya, ta haɗa mana da wasu ɓangare kamar example ko kuma misalai kaɗan daga cikin ibada ta gangan jiki. Amma dai ibada ta gangan jikin da ta zuciyar duka ba ta da wani amfani sai dai idan an yi ta don Allah.
Na'am.
Yi ƙwarai gaske. Allah ce fa'abudillaha mukhlishan lahu din, ku bauta ma Allah kuna masu tsarkake addini a gare shi.
Na'am.
Allah ma ya faɗa a cikin suratul Zumar na biyu kenan, aya ta 2 kenan. Haka cikin suratul Zumar aya ta 11, qul inni umirtu an a'budallaha mukhlishan lahu ad-din.
Na'am.
Ka ce ni an umurce ni in bauta ma Allah ina mai tsarkake addini a gare shi. Haka ba suratul Zumar ɗin aya ta 14, qulillaha a'budu, ce ni Allah kaɗai nake bauta ma, mukhlisan lahu dini.
Na'am.
Ina mai tsarkake addini na zuwa gare shi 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 kaɗai. Haka ma Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa'i aya ta 145 zuwa ta 146, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, munafikai suna can matakali na ƙarshe na ƙasa na wuta.
La hawla wala
Walan tajida lahum nasira, ba za ka taɓa samun wanda zai taimake su ba. Illal ladhina tabu, sai dai munafukan suka taɓa yin munafuci suka tuba kafin su mutu, ɗaya kenan. Wa aslahu, suka ainihin gyara aikinsu, biyu kenan. Wa tasamu billahi, suka yi riƙo da ainihin igiyar Allah. Wa akhlasu dinahum lillahi, suka yi ikhlasin addininsu, suka tace addininsu zuwa ga Allah. Allah ce fa'ula'ika ma'al mu'miniyan, waɗance suna tare da mumunai.
Na'am.
Kaga sun tashi daga munafukai kenan.
Tabbas.
Wa sawfa yuti Allahu al-mu'minina ajran azima, lalle Allah zai baiwa mumunai lada mai girma.
Na'am.
To wannan abin da ya shafi ɓangaren ayoyi kenan, kaɗan daga cikin abin da yake a shahid na cewa ita la ilaha illallah ɗin nan daga cikin sharuɗan shine Shine al-ikhlas, tsarkake addini.
Na'am.
Abun da ya sa munafukai ba su zama mummunai ba, ba su zama musulmai ba, shine sun faɗe ta ba don Allah ba, don kare kansu da kare ka a yaƙe su da sauransu, amma dan tsoro suka faɗe ta ba don Allah ba.
Na'am. Na'am.
Waɗanda suka faɗe ta don Allah cikin sahabbai, akwai wanda shi ya faɗe ta, yana faɗe ta kuma Allah ya karɓi rayuwarsa, dan yana ma wajen yaƙi ya faɗe ta, haka bai faɗe ta don tsoro ba. A cikin Bukhari daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda yake cewa as'adun nasi bi shafa'ati, wanda ya fi arzitta da cetona shine man ƙala la ilaha illallah, wanda ya ce babu abun bautawa da haƙƙi da cancanta sai Allah shi kaɗai banda waninsa.
Amin.
Ya faɗe shi khalisan min qalbihi, kuma ya tsabtace wannan faɗar da zuciyarsa, au nafsi ko kuma da kansa. Haka ma cikin Buhari da Muslim ma daga Itibad bin Malik radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wa sallam qala inna Allah harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah. Lalle Allah ya haramta ma wuta wanda ya ce la ilaha illallah, yabtagi bi zalika wajha Allah, yana neman yarda Allah da wannan faɗar ta la ilaha illallah. Kun ga uwa, wannan ya nuna cewa kenan idan mutum ya faɗi la ilaha illallah amma ba fuskar Allah yake nema da ita ba, ba yarda Allah yake nema da ita ba, to ba ta da amfani a gare shi. Don haka dole ya faɗe ta ne don Allah kaɗai. Haka ya zo a cikin jami'ar Tirmidhi, ya ce sunan Tirmidhi kin daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ma qala abdun, ba wani bawa da zai ce la ilaha illallah qattu, ya faɗi wannan la ilaha illallah da ɗai mukhlisan, yana mai tsarkakewa, illa futiha lahu abwabus sama'i, sai face an buɗe mashi ƙohoyin sama, hatta tufdiya ila al'arshi, har sai ta kai zuwa ga al'arshi, majtanabal kaba'ir, muddin da ya nisanci kaba'irora. Wannan hadisi shi ma yana nuna cewa ita la ilaha illallah ita ce mabuɗin shiga aljanna, ita ce mabuɗin karɓar ayyuka. Duk duniyan nan gaba ɗaya ba a samu wani mutum guda wanda za a cewa wannan bai taɓa aikata aikin alkhairi ba. Komi kafircinsa sai ka ga shi yayi gaskiya wata rana, komi kafircinsa sai ka ga shi wata rana ya cika alƙawali, komi kafircinsa sai ka ga ya ɗan taimaki wani kila wata rana. Amma duk wani ayyukan da kafiri zai yi ba ya da lada ko ɗaya. To me rashin, wani sharaɗi ne ya saba? Saboda ba ya da la ilaha illallah, shi yasa yayi asarar ayyukansa.
Na'am.
Babban malami Albani, Allah ji kansa, a cikin Sahihu da Da'ifu Tirmidhi ya faɗi wannan hadisi, yake cewa da aka ce ma qala Abdullah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, mukhlisan biha ruhuhu, musaddiqan biha qalbuhu, natiqan biha lisanuhu, illa fataqa Allahu lahu as-samaa fataqan hatta yanzura ila qa'iliha min al-ardi, wa huqqa li 'abdin nazara Allahu ilayhi an yu'tiyahu su'ulahu.
Na'am.
Wannan hadisi ne kamar ƙarin bayani cewa akan hadisin baya, kamar ƙarin bayani ne cewa wato Albani yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa a cikin Sahihu Tirmidhi yake cewa da kuma ma a targhib wa tarhib daga wasu mutane guda biyu daga sahabban manzon Allah.
Na'am. Amin. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma qala abdun, ba wani mutum bawa da zai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan kalmar dai idan mutum ya faɗe ta kuma ya tsarkake zuciyarsa da ita, ya tsarkake ruhinsa da ita, zuciyarsa ta gazgata abin da ya faɗa da harshensa da gaske ne, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a bubbuɗe ƙohohin sama.
Na'am. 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 Na'am.
Sai Allah ce kai mala'iku duk ku buɗe ƙofar sama. Sai Allah ya kallo wannan mutum, ya ce Allah ya kalli wannan mutum a inda yake a duniya, ya ce ga wani can, ka gan shi can, shine ya faɗa.
Na'am.
To shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa aiko lalle bawa iyakar daraja ta kai ƙololuwa a ce Allah subhanahu ta'ala ya kallo bawansa. To idan ya roki Allah, me kake tsammani kenan a wajen Karɓa wannan addu'a tashi.
Tabbas, tabbas.
Wannan shine ainihin ƙa'ida ta shida na sharuɗan wannan ibada ta zuciya, ita ce ibadar la ilaha illallah.
Na'am, akramakumullah, kafin mu je ga ka'ida ta bakwai ta ƙarshe, Bari mu ɗan tafi hutu rabin lokaci.
Haka. Na'am.
S Radio garkuwar al'umma mita 105.9 zangon FM.
Kada ka ƙyamaci yara, ka kasance mai sauraron su tare da ba su lokaci domin jin ra'ayinsu. Hakan ne zai baka damar sanin halin da suke ciki mai kyau domin ka ƙarfafe su, kuma ka fahimci wata matsala tasu domin ka samu damar magance ta da wuri. Kasance aboki ga yaranka domin ka tseratar da su daga abokan waje wanda ba lalle ne ka san me suke shawartawa ba. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga hukumar gudanarwa ta S Radio garkuwar al'umma.
Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna tattaunawa ne tare da Ashek Abdurrahman Azzamfari, babban malaminmu da yake mana bayani akan sharuɗa na la ilaha illallahu cikin shirinmu na ibada daga tushe, shirin da zai riƙa zuwa muku a maimakon wanda muke yi ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare. Yanzu mun dawo da shi wannan rana ta Alhamis, zai riƙa farawa ƙarfe 2:30 zuwa 3:30 insha Allahu. Da kuma ranakun da ake maimaita su za mu sanar da ku nan gaba kaɗan. Lamba da za ku iya turo tambayoyi kan abubuwan da malam ya faɗa ita ce 08069561038. Akramakumullahu.
Na.
Kun yi magana akan wajen maganan faɗan la ilaha illallahu.
Haka.
Cewa ba su faɗanta da yaƙini.
Haka.
A ciki akwai yaƙini.
Haka.
To kuka ce du mai yaƙini shine yake hana shi ita kalman wanda yake da yaƙini da ita takan hana shi kamar ya bar musulunci.
Haka.
Waɗanda suke yin ridda kenan su rashin yaƙinin suka rasa.
Yaƙini suka rasa. Sun rasa abubuwa da yawa.
Na'am.
Sun rasa wa'annan abubuwan guda bakwai. Ko da mutum, ko da abu ɗaya mutum ya faɗa ya rasa a cikin wa'annan abubuwa guda bakwai, zai ridda.
Duka? To.
Ina iya ridda. Daga cikinsu gaba ɗaya yanzu misali mu ɗauko daga na ɗaya.
Na'am.
Yawwa. Misali na ɗaya shine sanin ma'anarta.
Na'am.
Mutum ya faɗi da kawai bai san ma'anarta ba, kawai sai ta la ilaha illallah, la ilaha illallah kawai. Zai iya barinta.
Na'am.
Yau kuma baka san wani abu ba, ko da yana sallah, yana azumi, yana komi, zai iya koma ya bauta ma wani Allah, ya yi sujuda ga wani Allah, ya roƙi wani Allah, ya ma ce wani ma ɗin Allah ne shi ma. Tun daga shi muna kallo, muna ji, muna gani cewa a ce wannan Allah ne, wani Allah ne, kowa Allah ne.
Kaga ba a san ma'anarta ba ne. Yes, kaga nan kai tsaye wannan ɗaya ya isa ya tabbatar da cewa rashin sanin ma'anarta kaɗai, sharaɗi na farkon nan shi kaɗai zai iya sa mutum ya ridda. Kuma ko da yana nan yana tare da ita ɗin, ko da bai watsar bai ce kai ya fasa.
Na'am.
Na biyu shine yaƙini.
Na'am.
Mutumin da ya faɗa yana da shakka, kaga wannan gaba ɗaya ma ai munafiki ma ne.
Eh, na'am.
Shi bai ma shiga musuluncin ba tukuna, domin ana son ya zama da gaske ne ka yadda da wancan maganar, babu wanda za a bauta masa sai Allahu Rabbul Alamin kawai.
Na'am.
Duk sauran bayi bayansa ne. Kaga idan ya rasa na biyu zai iya yadda.
Na'am.
Na uku shine karɓarta. Idan mutum bai karɓa ba zai iya barinta. To ai ya ma bata ma. Mutum ma da bai ma karɓa ba, ba ko magana sa ai. Shi bai ma karɓa ba, shi wannan ma da ma arne ne, ko sallah ba zai taɓa fara ba. Shi wannan shi gaba ɗaya shi ba ma cikin lissafi.
Na'am.
Sai na huɗu, miƙa wuya.
Na'am.
Yarda, manne mata gam, shine ali samu biha, shine ali ibn ali qiyadu, jayuwa.
Na'am.
Ya kasance da za a ɗora mashi zarto a kan kai ne, ana ɓarawa a hankali har sai ya rabu biyu.
Na'am.
Dan ya barta ba zai barta ba.
Na'am.
To da zaran babu in ƙiyadu wannan, tuni zai barta. Dan abu kai duniya mana iya sa ya barta. A ce ga mulki za a bashi, amma sai ya yi shirka, sai ya yi sujuda ga gunki, sai ya yanka jariri, ya sha jininsa, ya yi kaza, ya kaza, sai ya ce ba komai tunda da inda za a samu mulkin.
Na'am.
Kaga me yasa? Saboda bai jayo ba ne.
Na'am.
Na biyar ma idan mutum ya rasa ta shine gaskiya, dama bai faɗi ta gaskiya ba, ƙarya yake.
Na'am.
Kaga shi ma munafiki ne wannan.
Tabbas.
Yawwa. To na shida ɗin nan shine al-ikhlas, dama ba don Allah aka yi ba, an faɗa ne don a kare kai. Ana son kawai an ga su Malam Nasiru yan masu kishin addini ya ce kawai la ilaha illallah.
Akramakum.
Dan a ɗauke shi aiki gidan rediyo ko wani abu kamar can wannan.
Akramakumullah.
Yawa, da an zo kawai aka fara, aka fara, aka yi talauci ya damu, ana tsammanin kamar su Malam Nasiru suna iba kuɗi da yawa.
Na'am, akramakumullah.
Ashe al'amuru kawai sadaukar da kai ne.
Na'am, akramakumullah.
To za ga mutum ya koma ga suna taboda ba da gaske aka faɗe ta ba.
Tabbas.
To wa'ina abubuwa guda bakwai, Allah gata Malam Nasiru. Na bakwai ɗin shine almahabba.
Na'am.
So.
Na'am.
Wanda shine za mu karanta a yanzu.
Na'am, akramakumullah.
Da zaran mutum ya rasa ɗaya daga cikin su, to tuni zai ridda. Wannan ma tukuna ma riddadde ne yayi. Yawwa. Tun farko da ma mutum ya rasa ta ma ya ridda ɗin ma gaba ɗaya.
Na'am, akramakumullah.
To Allah ya kiyaye.
Na'am, akramakumullah. Mu je ga na bakwai ko za mu samu mu buɗe layi yau wa jama'a.
Na'am.
Na'am.
Abu je ga na bakwai ma.
Na'am, akramakumullah.
Bari mu karasa na bakwai ɗin. Kaga in ya so darasi na gaba sai a je ga shahadatu anna Muhammadar Rasulullah.
Rasulullah. Na'am, akramakumullah.
Na bakwai shine almahabbatu li hadhihi alkalima almunafiya lil bughd. Soyayya ga wannan kalma, mutum ya ji yana son kalmar, ya ji a zuciyarsa yana jin daɗi, yana son cewa ba za a bauta ma kowa ba sai Allah.
Na'am.
Kowa gaba ɗaya, da annabawa da manzanni da mala'iku da aljanu salihai da sarakuna da shugabanni, gaba ɗaya bayan Allah ne.
Na'am.
Shi kaɗai ake wa sujuda, shi kaɗai ake ɗaga hannu a roƙe shi aljanna, a roƙe shi ruwan sama, a roƙe shi maganin tsaro, a roƙe shi kwanciyar hankalin ƙasa, a roƙe shi arziki, a roƙe shi haihuwa, a roƙe shi abubuwa na ceto da sauransu.
Na'am.
To wannan mutum ya je yana jin daɗin hakan. Don haka Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah.
Na'am.
Wallazina amanu ashaddu hubban lillah.
Na'am.
Allah ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙon koma bayan Allah kishiyoyi, suna son su kamar suke son Allah.
Na'am.
Amma Allah ce walazina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suka yi imani su suke tsananin sun, wato su ne mafi tsananin soyayya ga Allah.
Na'am.
Suratul Baqara aya ta 165.
Na'am.
Wannan idan mun lura, Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda suke riƙon min dunillahi kuma bayan Allah andadan. Daga cikin mutane akwai masu bautar wani Allah.
Na'am.
To kamar yaya suke bautar wani Allah? Yadda suke bautar wani Allah shine suna son wasu da suke bauta maka kamar suke son Allah.
To.
To wannan soyayyar ta tashe su daga musulmai zuwa kafirai. Amma ka kalla fa, suna son Allah yadda suke son wancan abun, haka suke son Allah 100%.
Na'am.
To sai Allah ya ce to shi ya haƙura da wannan soyayyar, ya bar mu waɗancan kafiran su zama kafirai kawai, ya bar mu waɗancan gumaka. Dama Allah ce ana agana shuraka'i min shirki.
Na'am.
Duk lokacin da Allah subhanahu ta'ala mutum ya haɗa Allah da wani a wajen bauta, to sai Allah ce to ya yahe ma wancan da aka haɗa shi.
Ya je can ya nemi rahama a gare shi. Duk wanda ainihin mutumin da ya zo ya bauta ma wani Allah yake ganin zai iya samun aljanna ga wani, zai iya samun ceto ga wani ba da izinin Allah ba, to sai Allah ce to ya je ya bashi ceton mu gani. Ka kusa ai bai isa ba.
Wannan shine taraktuhu wa shirka.
Taraktuhu wa shirka.
Na'am, akramakumullah.
Yawwa, to kaga wannan suna husan. To aka ce to yanzu idan har Allah ya ce ga wasu sun haɗa soyayyarsa da soyayyar gumaka, kuma soyayya ce sosai amma sun kafirta, to ina ga wanda ya fi son gumaka ko ya fi son wani bisa ga Allah. Da haka an hi son ka hi son la ilaha illallah bisa ga duk wani halitta na Allah gaba ɗaya. Ka fi son la ilaha illallah bisa ga rayuwarka, ka fi son la ilaha illallah bisa ga dukiyarka da duniya da abin da ke cikin duniya baki ɗaya. Haka fa Allah ya ce ya allazina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im. Ashari shine yuhibbuhum wa yuhibbunahu.
Na'am.
Allah zai kawo wasu mutane duk da al'amura suka gurɓace na addini, baƙaƙen bid'o'i suka shigo cikin addini da shirkoki da ilhadi, to sai Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar da akwai wasu bayi nashi waɗanda suke son shi yake son su, kuma za su bi abin da yake so, kuma za su bar abin da baya so.
Na'am.
To kaji, to wannan shine a hadisi kuwa ya zo da yawan gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Duk mutumin da ainihin gama ayacin qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah ila akhirih.
Na'am. Na'am.
Sai na Umar da sauran sahabban manzon Allah suma tsananin son Allah da suke da son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi yasa a cikin shekara 23 suka kawo musulunci har Najeriya. Malam, muna iya buɗe waya a yanzu.
Na'am, akramakumullah, kafin mu buɗe waya, akwai wasu tambayoyi, ko da yake ƙwaya biyu kawai za mu ɗauka a cikin tambayoyin da suka gabata da na kamar mun amsa sauran.
Na'am. Na'am.
Wannan yana magana, yana tambaya ne akan mutum yana furta kalmar shahada, amma kuma duk wani abu da ya shafi biyan bukatarsa bai gani zai biya buƙata har sai ya dangana zuwa ga bokaye. Bi ma'ana yana amfani da bokaye kafin yake ganin biyan buƙata.
Subhanallah.
Ya matsayin kalmar shahada ita la ilaha illallah da yake?
Kalmar shahada ta lalace.
La hawla.
Domin idan muka lura da abubuwan nan guda bakwai,
Na'am.
to ya saba masu kusan completely, ya saba masu.
Duka bakwai.
Duka bakwai ma gaba ɗaya ya saba masu. Domin na farko dai kaga neman biyan buƙata a wajen Allah ake nema.
Na'am.
Tunda kaga ai irin buƙatar da ake nema a wurin Allah ita ce zai je wajen boka.
Na'am.
Kamar misali kila sarauta ce yake nema, waki ba da sarauta?
Allah.
Shi Allah da kansa ya ce shi yake ba da sarauta.
Na'am.
Sai ya nema a wurin Allah, to sai ya ce zai je wajen boka a yi mashi aiki.
Na'am.
Ko aure yake nema, ke ba da aure, ko haihuwa yake nema. Duk irin waɗannan abubuwa gaba ɗaya da zaran mutum ya je wurin wani boka ko wurin wani kuma wanda zai roƙan ma ya ce mashi wannan abun, ko wani irin daraja yake da shi, ko da cikin annabawan Allah ne da manzanni ko mala'iku, to shi ke magana ta ƙare, yanzu ya bar la ilaha illallah ta warware. Ai akwai abubuwa guda 10 masu warware la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kamar yadda akwai abubuwan suke warware arwalla, suke warware wanka, suke warware, suke bata sallah, to akwai abubuwan suke warware, suke bata ita wannan ibada din ta zuciya.
Na'am.
Sai dai su 10 ne, akwai wasu amma dai waɗannan su ne mafi hatsari, su guda 10. Daga ciki shine akwai shirka. Kuma ba wani mutumin da zai je wajen boka sai ya yi shirka.
To.
Kwarai, ai dole shirka za ta kai shi ai. Na farko ya ba Allah ya je wurin wani, kuma idan aka je za a ba shi dokoki da suka saba ma Allah. Yana da bambanci tsakanin cewa bari in je in sami Malam Nasiru ina neman sanata ko ina neman rep ko ina neman shugaban kasa ko wani abu makamancin wannan, ko kuma ina neman Allah ya bani haihuwa, bari in je wajen Malam Nasiru makarancin Alƙur'ani ne kaza kaza ne, ya yi man addu'a.
Za a haddance sanar masu neman sanatan su zo akar muku Allah kun kawo magana haihuwa.
Yawwa, ka gane?
Na'am.
To wannan babu lahi in ce malamin addu'a.
Na'am.
Kaga kai ba boka ba ne.
Na'am.
Idan ka yi min addu'a, kaga zan iya cewa Allah ka bani abun da Malam Nasiru ya roƙa. Ina tawassuli da addu'ar da Malam Nasiru ya yi mun na neman haihuwa, Allah ka bani haihuwa mai albarka.
Na'am.
Kuma ba za ka ainihin tirsasa Allah cewa dole sai ya baka ba. Domin Allah tabaraka ta'ala ya riga ya sanya cewa akwai wanda zai ba 'ya'ya mata, akwai wanda zai ba 'ya'ya maza, akwai wanda zai haɗa masu maza da mata, akwai wanda zai bari haka nan. To in mutum na cikin wanda Allah zai bari haka nan, to dole ya imani da alqadaru khairuhu wa sharruhu.
Yana cikin imani da kada ta alheri da ta sharri.
Na'am. Na'am.
Kawai addu'an nan ittikhazu asbabi ne, riƙon dalili ne. Da haka su ita wannan ibada ta zuciya idan aka rasa ta, to ita ibadar gaɓe ba ta ma da wani amfani.
Na'am.
Ka gana daga cikin neman ibadar gaɓe shine neman biyan bukatoci. To a wurin Allah ake nema kawai, Mal Nasir.
Na'am, akramakumullah. To idan kuma mutum ya je wajen bokan, shi bokan bai bashi wani sharaɗi na shirka ba ko kowane irin sharaɗi?
To ai zai yi wuya a ce mutum ya zo wajen boka bai bashi ko wani irin shirka, in dai boka ne bi ma'ana.
Na'am.
Ai ba yadda za a yi, dole sai ya bashi, domin akalla da ya bashi kazamta. Saboda galiban magungunan bokaye kazamta ce, zai yi wahala.
Yana faru. Na'am.
In dai ka ga mutum, dan kaga misali akwai wata kalma da Hausa suke cewa likita, likita bokan Turai.
Na'am.
Mu can a da za ka ga cewa kowa duk wanda ke magani boka ake kiran shi da Hausa.
Na'am.
To boka wanda Allah, wanda mazan Allah yake nihi cewa duk wanda ya je wajen kahin boka ko arraf malamin duba, to wannan daban suke, su wa'ina su matsafa ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai misali mai ba da maganin gargajiya, shi a gidansu likitoci ne na gargajiya, su sassaƙo ɗoruwa, su sassaƙo kaɗe, su sassaƙo maɗaci, su sun ɗauko kaza, su zo su dafa, suna ba da maganin ɗan Kano ma, maganin kaza, maganin kaza, suna nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba su da wata rana za a ke cewa bari su keɓance wata rana sai rana kaza ake hita ebo magani, ko sai an yi zindir. A'a, kawai za su je da fatanya su sassaƙo itace ko su gido saiwa ko su ebo ganye su zo su haɗa, suna da wannan ilimin. Kaga wannan yana da cikin addawa bil a'sha, magani da ganyaye ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma zamanin sa bai do an kamar magani da zuba sauransu.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kaga wannan duka zuwa wajen neman gudunmuwa ne ko kuma taimako daga ɓangaren abin da shahi musulunci bai hana a nemi irin wannan taimakon ko gudunmuwa ba ta ɓangaren abin da shahi magani.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan ba a je wajen boka ba, amma in dai boka ne to da zuwa ma da turare za a je.
Na'am. Na'am. To.
Yes, sai an ce ga turaren da zaka kawowa, ga irin dan akuya da zaka kawowa, ga irin kaza zaka kawowa, ga bunsurun zaka kawowa, a kawo rago mai ƙaho ɗaya, a kawo kare mai ijiya ɗaya, gashi nan dai. Kuma abin da jariri, to wa'ina su ake kira bokaye, matsa waɗanda suke aiki da aljanu da rahwanai. Kuma aljanu da rahwanai mun san sunan su, su ne su Rauka ya ilu, Shamsa ya ilu, Zamja ya ilu.
Na'am.
Akwai littattafan da aka rubuta aka sa sunayensu, akwai Baru ana kiran shi uwa uba ga maraya, akwai Ummu Muse, akwai Burdin Yasin, akwai Burdin Izawaka, akwai Burdin Kulillahumma, akwai Burdin Yasin, akwai ma da ake jan Yasin, akwai mubidin guda bakwai a cikin Yasin. Ba na son in fitar da yadda ake abubuwan kada wani ya ce to alhamdulillah shi ya samu sa'a.
Ni na fara tunanin zan bi ku gida akramakumullahu in samu koda ɗaya cikinsu.
Wannan guda ɗaya.
Lokacinmu yana tafiya, ban sani ba ko za mu samu buɗewa.
Insha Allah.
Akwai tambaya ta biyu.
Na'am.
Kwanan baya a shiri biyu da suka wuce ka yi magana akan annabi bai san gaibi ba.
Haka.
Na maka tambaya akan tunda annabi ya faɗa wa Huzaifa ga wane wane munafukai ne ke na nuna ya san gaibi, kuka ce bai san gaibi ba.
Haka.
To sai wani yake tambaya akan shin akwai wani gaibi da Allah bai nuna wa, bai sanar da annabi ba, tunda wannan ya sanar da annabi.
Haka.
To akwai wani gaibin wanda Allah bai sanar da annabi ba bayan wannan?
Sallallahu alaihi wasallam. Akwai su da yawa.
Na'am.
Na farko akwai tashin alkiyama.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sanar da tashin alkiyama ba.
Na'am.
Na farko sannan akwai arziki da haihuwa da rashin lahiya da sauran abubuwa da yawa inda Allah bai sani ba, wanda annabi bai sani ba.
Na'am.
Akwai ba za a iya ta kawo misalai annabi bai san kaza ba, annabi bai san kaza, annabi bai san kaza, sai dai a kawo ka'ida.
Na'am. Na'am.
Ka'ida ita ce duk wani abin da manzon Allah Allah ya gaya mashi ya ce kaza, to yanzu wannan abu ya tashi daga gaibi a wajen annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ma karanka kana na ce maka yanzu na aljihuna akwai dala miliyan 5, ai ya tashi daga gaibi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na tashi daga gaibi tabbas.
Hal fahimta ya shekara.
Na'am, na'am, akan astaghfirullah.
Amma kafin in gaya maka na ce mai a cikin aljihuna gaibi ne, sai dai ka ci canki canki.
Na'am, haka ne. Na'am, akramakum.
To duk wani abin da aka gaya ma annabi to yanzu ya tashi daga gaibi. Idan Allah ya ce annabi ya gaya mana kuma aka gaya mana, shi ma mu ma ya tashi daga gaibi a gare mu. Amma duk abin da bai gaya ma annabi ba to yana nan a matsayin gaibi.
Na'am.
Dan haka da mala'ika Jibril ya zo tambaya annabi Muhammadu, wanda annabi ya ce Jibril ne ya zo ya koya muku addinin ku, da ya tambaya yaushe ne tashi alkiyama, me ya ce mashi?
Na'am.
Man mas'ulu anha bi a'lam bil sa'ili.
Na'am.
Wanda aka tambaya, wanda ya tambaya, wanda aka tambaya bai sani ba bisa ga wanda ya tambaya. Kai ka san abin da take nufi.
Ba wanda ya san tashar kiyama.
Na'am.
Annabi bai sani ba. To wannan na daga ciki insha
Kenan duk abin da mutum bai sani ba gaibi ne a wajensa shi.
Shi a gare shi gaibi ne. Da a wacewa wannan abin ya ga abin nan kaza ne, to wannan iddi'ai ne na gaibi. To akwai ƙarya a ciki, akwai kuma keta masha'anin gaibi.
Na'am, akan
Misali a zo in ce Jamal Nasiru, kana da yanzu na tabbatar cewa a yau a account ɗinka, kaga ba san nawa account ɗinka ba.
Na'am.
Shi kana da ainihin miliyan 100 a account ɗinka, sai in yi mursisi. Kaga wannan na yi da awa gaibi kuma ƙarya ce. To amma bata kai in ce kai ɗan aljanna bane ko kai ɗan kaza ne.
La hawla.
Bai isa ba.
Na'am.
Yawa, wato ko gaibin ai kaga ko lahi ai yana da matakalai.
Yana da matakai, na'am.
Yawa, cewa wane wance za ta haihu, a faɗa cewa wannan za ta haihu.
Na'am.
In ko da likita ne ya zo yana da ainihin abubuwan aune-aunen ƙwayoyin halitta ce to wannan tabbas za ta haihu, to ba shi da ilimin gaibi ne. Domin Allah ya ce mata ya kasa su kashi nawa? Kashi huɗu. Maza, mata kawai, maza kawai, mata da maza, a kiman wadda ba za ta haihuwa ba.
Na'am.
To wani zo ya ce wannan mata idan ta yi aure za ta haihu, to gaibi ne.
Na'am.
Yawa, ƙarya ce kuma ba zai yiwu ba. Wanda ya faɗi wannan magana ko da likitan duniya nan ne, domin matan suna nan da yawa waɗanda suke sun je likitan sun yi komi amma Allah bai ba da haihuwa ba, domin haihuwa a hannun Allah.
Na'am, akan tambayarsa ta biyu game da duka dai kamar wanda ya shafi munafukan ne shi kuma.
Na'am.
Yana tambaya cewa tun da shi Huzaifa annabi ya sanar da su su wane ne munafukai. Gashi Umar ya tambaye shi cewa dan Allah ina ciki, ce masa Baka ciki, amma bayan kai ba zan faɗa wa kowa cewa yana ciki ko bai ciki ba.
Baka ciki.
To tambayar da yake shi ne, Huzaifa ya samu halartar jana'izar Sayyidina Umar?
A to yanzu shi ma wannan harkar karatu shi ma ya je
To in ya samu, in bai samu halarta ba, me ya hana shi zuwa? To kuma gashi ya kamata a ce mun datse shirin a nan, saboda haka masu bugo wayoyi za su yi haƙuri sai mako mai zuwa insha Allahu za mu samu dama mu amsa musu tambayoyin da duka za su yi. Kamar yadda na ce, za su iya turo lambobi, za su iya turo tambayoyinsu ta wannan lamba 08069561038. Za su iya turo saƙon katta kwana ko ta SMS ko ta WhatsApp, insha Allahu za mu amsa muku a shiri mai zuwa. Sannan kuma ga wanda bai saurari shirin gaba ɗaya ba, za mu maimaita shi insha Allahu ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sannan suna iya bibiyan shafi na Nasir Suleiman Sale, za su iya ganin shi wannan shiri namu gaba ɗaya, ko kuma su duba Salula Multimedia a YouTube, za su iya ganin duka cikakken shirin. A yanzu a madadin Abdulwahab Hudu da ya haɗa ni da ku, da kuma babban malaminmu da ya zo ya ba da lokaci ya yi mana bayani. Malam, muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam. Ni Nasir Suleiman da na shirya kuma na gabatar nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.